Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 35. Sallamar Abu ne ya sanya Ami gimtse dariyar, yayin da Sayaba suka ci gaba da yin nasu cike da yaranta. Wa alaikum salam, Abul Asim, ya kuma hanya da mutanen riga? Alhamdulillahi Amin Amira, duk suna lafiya lau, sun ce a gaishe ku da kyau. Muna amsawa. Abba, ina yini? Mira ta ce da shi cikin rashin walwala. Lafiya ƙalau Amira, wa ya taɓa ki kike tura baki kamar na ɗiyarki Haiba? Tura bakin ta kuma yi tana kallon Ami. Aminatu, ya dai, me ke faruwa tsakaninki da ɗiyarki? Kafin Ami ce magana, Mira ta riga ta. Abbo, dariya take ce min ita da waɗannan mitsatsen yara. Shi ma dariyar ya jin sunar da ta kira su Abrar da shi. Abul Asim, taho mu je, ka huce gajiya, ka rabu da shiriritan mamana. Murmusawa ya ƙarasa inda Mira take, ya dafa kanta. Amira, ki yi haƙuri da Amma, domin wannan zancen tsakaninku ne, kun fi kusa, ba mai shiga cikinsa balle ya zo ya ji kunya. Allah Abba, ni ƙyale ta Abul Asim. Abin dariya ta shi ya sanya ma mu ma dariya. Ami ta katse ta cikin son yin wani dariya. Abul Asim, wai yau mama na ce ke son cin tuwo kuma na masara, ba ma ko ta shinkafa ko alkama ba. Yau ai marmari ta, don haka ni ma a yi da ni, zan taya ta ci. Dama ga man shanu na taho da shi gyararre, kin ga sai a yi ta zuba santi kawai ko uwar rigima. Ya ce haka yana jijjiga kan Mira. Abu, ni ɗin a'a fa, da Sayaba nake, kin ji ɗiyar Ami kuma maman Ami. Daga haka wucewa yana dariya. Ita Ami bayansa ta bi cikin dariya tana mai cewa ai rigimar mama na ƙaruwa yake yi, musamman in tana da ciki. Ciki? Ta maimaita kalmar cikin ranta. Zamewa ta ta kwanta cike da tunanin kalmar ciki da Ami ta danganta ta da shi. Yoni da ko period bana yi, ta ya za a yi na ɗauki ciki? Ta furta cikin dafe goshinta. Sai kuma gabanta ya faɗi, ta tashi zaune da hanzari tana shafa nonuwanta. Kamar fa sun ƙara cika, ga yawan ciwon kai da ke damuna a 'yan tsakanin nan. Anya kuwa ba zancen Ami ne zai zamo gaskiya ba? Kuma ai ita ɗin likita ce. Kai, hasashen shi ne kawai irin na likitoci, amma ni kam ban da komi. Yau ta ina ma zan kwaso ciki da yaron da bai ko gama cika 8 month ba? Ita ɗaya take ta zuba zance kamar mai almutsutsai. Tafin da Ayaba ke yi ne ya sanya hankalinta ya dawo kansu. Abrar ne yake miƙewa shi kaɗai yana ɗaga ƙafa ɗaya, ɗayar kuma ya kasa ɗaga ta. Sai ƙoƙarin ɗagawa yake yi amma ya kasa. Murmusawa ta ta isa wurin ta ɗaga ta sama ta rungume, sannan ta sunkuya ta rungume Haiba. Ta haɗe su tana sakar masu suna su ma kuma suna yi mata, sai dariya suke cike da nishaɗi. A haka Ami ta fito ta same su. Da kyau mamana, ɗiyoyi abin farin cikin mahaifarsu, musamman uwa. Sun koyar da kai tai tana murmushi cike da jin kunya. Yauwa, yanzu abin da nake so da ke shine ki zauna zuwa nan da 2 hours tuwon ki zai kammala, sai ki ciki morewa. Tam Ammi, ko yanzu na taya ki aikin ne? A'a, yi zaman ki da yaranki, dan na ga yau nishaɗi kuke ji. Ni dai Ami, ki daina bani kunya. Cikin shagwaɓa ce maganar. To na bari mamana kuma ummin Haiba da Abrar. Kulle idanunta ta tana dariya. Girgiza kai Ami ce tana kicin tana mai godiya ga Allah da ya kuma bawa diyarta rabon. Saif ne ya shigo cikin kayan sport, hannunsa riƙe da ball. A rana ta cilla masa ya baya cikin dariya ya ce, Allah Anti Mira, gara sana'ata da ta Sadiq, domin shi fa boxing yake koyo. Idanu waje ta ce take duban Sadiq ɗin wanda shigowarsa kenan shi ma cikin shigar sport. Allah sharri yake min, dan ni kan magajin Ami ce, in Allah ya so sai na zama qualified doctor na lalurori masu yawa kamar brain, ear, heart da dai sauransu. To wannan kan fata na gari ne, amma dai ka tsaye da ɗaya cikinsu don samun natsuwa akan ƙudurinka. Tom Anti Mira, za a duba shawararki. Duka Saif ya sakar masa a baya yana cewa mai ƙarya kawai. A fusace Sadiq ya nemi ramawa, Saif ya kwasa da gudu suka fice. Murmusawa ta yi tare da hayewa saman kushin. Ta kwanta tana kallon yaranta da ke ta wasan su hankali kwance, a inda Haiba ke danki cikin kabet ɗin wasan yara. Abrar na watsawa. Ba tare da fushi ba za ta kuma jerawa tana cire hannu zai sake watsa su, sai ku su kyalkyale da dariya. Ƙuruci dangin hauka. Ta furta hakan cikin limshe idanu. Yadda Amira ta ci tuwon ya ba wa Ammi mamaki.
Sai kuma da ta tuna unborn baby ne ya sanya ta, sai ta cika da farin ciki. Wash Amina, da ragowar tuwon nan zan tafi gida, da safe sai in ɗumama kayana ko? A'a, ki bari goben. Goben sai na aiko miki da sabon. Ɗumaman nake son ci yanzu kuma Ami. Ok, to Allah taimaka. Amin, amma dai wannan son tuwon nawa yana bani mamaki sosai fa Ami. Ba mamakin komi mamana. Kin san kowane lamari da yanayinsa. In kin yi haƙuri na ɗan lokaci ne, za ki neme shi ki rasa. Haka ne kuma fa. Ami, wai waye ke da ciki ne da na ji kin yi maganar ɗazun? Kallonta ta yi sosai, sai ta miƙe ta nufa hanyar falon Abba, sannan tana amsa. Abokiyar faɗan yaro na ne, amma a da can baya kafin ta zama matarsa. Sai ta shige ba tare da ta tsaya jiran sharhin Mira ba. Bayan ta Mira ta bi da kallo, ta dawo da kallonta kan Abrar wanda ke barci a gefenta. Ta mai da kallonta kan cikinta tare da shafawa, sai ta yi tsam ta faɗa tunani. Kai, ya ma hakan zai faru? Kawai wasa Ami ke min, dan ta san bana son samun ciki yanzu. Wani shashi na zuciyarta ya faɗa mata. Jinjina kai ta domin ta amince da hakan. Tun daga lokacin take jin jikinta ya wani saki, sai tashi zuciyarta ke yi kamar za ta amayar da tuwon da ta ci, har zuwa sanda Asim ya zo tafiya da su, bata daina jin tashin zuciyar ba. Suna sama hanya ya dube ta cike da jin daɗin albishir ɗin da Ami tamar da shi na cewa Amira na da shigar ciki. My boy ya soma dabo dabo, in ji Ami. Ya furta cikin kallon face nata. Eh, ɗazun ya soma ɗaga kafar dama. Masha Allah, yaro ya san girma ya soma kama sa. Shiru te masa dan ita bata gano inda zancensa ya dosa ba. Ganin bata gano manufarsa ba, sai ya saki murmushi mai sauti. A haka suka ƙarasa gida, babu wanda ya kuma magana. Wanka ta fito ta tsaya gaban dressing mirror. Ta zame towel tare da tsirawa tumbinta idanu. Yana nan a yarda yake kamar koyaushe a shafe. Ta mai da dubanta saman nonuwanta, a nan ne ta ga sun ƙara cika da haske. Haka ma face nata ya yi haske sosai da ɗan cikowa. Sai dai launin idanunta ne suka canza daga fari zuwa kore. Wannan shawara ce ke damuna, ta yi maganar zuci. Ajiyar zuciya ta sauke ta soma shafa wa jikinta mai, amma ƙasar ranta cike yake tab da tsoron maganar Ami. Tana cikin murzawa gaɓanta humra, Asim ya shigo ya iso ya rungume ta ta baya ya raɗa mata. Fina ta haihu, an samu Aminatu takwarar Ami, da haka zuwa Kamarun ya kama mu don gano namsin amin mu. Cike da murna ta jiyo ta rungume shi har da ɗan doka tsalle. Allah ya raya ta, ya sa ta biyo halin amin mu. Amin. Amma haske na, a bar tsalle da yaron ciki, kada ki janyo min asara. Sakinsa ta tana fi wurin Sif tana cewa, Allah ba zan gani ba, bakinka da na Ammi ya sara ɗanyen kashi ehe. So ta bashi dariya. Jifarsa ta soma da fulo yana karewa cikin dariya. Gajiya ta ta fice falo ta kwanta tana maimai da numfashi. Zuwa ya kwanta saman jikinta yana shakar kamshinta tare da tura hannunsa cikin tawul ɗin da ke ɗaure a cikinta. Tura shi ta soma don sosai ba ta haushi akan dariyar da ya mata. Ki natsu haske na, ki ji shawarar da Ami ta kawo. Dakatawa ta tare da zubawa fuskarsa idanu. Ami ta ce cikin jikinki ba zai fi watanni 3 ba. Da haka idan Abrar ya cika shekara 1 sai ki cire shi a nono. Lokacin cikin ya shiga wata na 7 kenan. Baki buɗe take duban sa dan ta kasa cewa komai. Yes, kina da shigar ciki. Ni ma sai da Ami ta faɗa na lura da canjawar da kika yi, musamman a bed. Ya ƙarasa maganar cikin ɗage mata gira. Kuka ta fashe da shi tana kai masa duka da iya ƙarfinta take faɗin. Wallahi kai ne kai mun baki, da haka sai ka san yadda za ka yi da shi ko kuma ni da kaina in ɗau mataki. Matakin me za ki ɗauka a kai haske na? Babu ruwan kamala. Ta amsa masa cike da tsiwa. Maimakon ya ji haushi sai kawai ta bashi sha'awa saboda dama ya yi kewar tsiwar nata. Kuka take yi tamkar wacce ta rasa wani nata. Ya salam. Juwairiya, wai kina da lafiya kuwa? A ce Allah ya miki kyauta da mafi girman daraja cikin dukkanin halittunsa, amma sai ki nemi butulce masa? Maimakon ki yi sujjadar godiya a gare sa, shi nake baƙin ciki saboda rashin wayo? To shikenan, hakan ya yi miki kyau. Da haka ki sani wallahi idan har wani abu ya sami cikin nan sai na yi mugun saɓa maki. Kuma zuwa wurin Fina na soke shi haka. Haka yayan Abrar shi ma na soke shi. In ya so ranar da kika haihu a yaye shi. Ɗibi kukanta ya ɗauke, idanu waje take duban sa. Eh, abin da kika ji hakan zai kasance. Wannan shine kala adalcin ka. Eh, hakan na ga yafi kamata da ke.
A fusace ta tashi ta nufi bedroom nata a guje. Gyara zamansa yana shafar gefen fuskarsa cike da murmushi. Wani nishaɗi yake shigarsa duk da a gefe ɗaya yana jin ƙunci sanadin kukan da take yi. Amma farin cikin ya hana masa yin tasiri. Sai da Mira ta ci kukanta ta more sannan barci ya gaba da ita. Cikin barci ta ji ana lalabanta, aikam ta tashi zaune cike da masifa. Ba na son sabon wulaƙanci yaya. Ta ya ina barci zaka wani tashe ni salon in tashi da ciwon kai? Ta nan kika ɓullo? Kan kike son yi min rowa dan kawai Allah ya nufe ki da ɗaukar ciki? To wallahi kin ji na rantse baki isa ba. Kin yi kaɗan ki wulaƙanta ni ta wannan sigar. Hawaye ne suka zubo mata, ta kau da kanta gefe. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. Kallon da yake jifar ta da shi ne ya karya mata zuciya, sai kawai ta faɗa jikinsa ta saki kuka. A hankali yake shafar sumar kanta zuwa gadon bayanta, yana mai cewa, "Afuwan haske na, ba burina na ɓata miki rai ba. Ina dai son tunatar da ke muhimmancin baiwar da Allah ya maki ne, wanda bai yi wa wasu ba, kuma hakan baya nufin bai san da su ba ne ba. A'a, duk cikin ƙudurarsa ne wanda yakan yi wa bayinsa a duk yadda ya so, ba tare da an tuhume sa ba, sai dai ma a gode masa, dan shi kaɗai ne adalin sarki mai badawa da hanawa. Da haka ke ma ki zamo cikin bayi masu yawan godiya gare sa a duk halin da kika tsinci kanki ciki. Yin hakan shine alamomin mummunan bayi, alamomin mummunan bayi wanda Allah yake son su kuma manzon Allah yake alfahari da su." An game hannunsa ta tana mai furta, "Allahumma ighfirli, amin haske na." Kwantar da kanta ta yi saman chest nasa, tana sauke ajiyar zuciya. A sane ya shimfiɗe ta tare da yi mata rumfa, yana mai ɗora bakinsa saman nata cike da jin daɗin sakowarta. Washe gari da ciwon kai ta tashi ga kasala, ko breakfast ba ta iya haɗawa ba. Duk ayyukan Asim yayi, wankan yara ne ta lallaɓa ta yi masu, saboda ba zai iya da rigimar Abrar ba. Tana shirya shi ya shigo riƙe da hannun Haiba suka zauna gefenta. "Gama shirya shi na miƙa su gidan Abdul, zuwa yamma sai a dawo miki da su." "Ka bar man su. Bana jin daɗi in har bana jin motsin su." "Haske na, hutu fa nake neman maki, tunda kin ga ba kya jin daɗi. To ka tafi da baby na, a bar man Abrar saboda rigimar shan nononsa." Shiru yana mai jin tausayinta. "Ok, ina ganin Umma zan ce ta nemo mana dattijuwa wacce za ta taya ki reno." "A'a, bana buƙatar kowa. In dai na haihu sai Abrar ya koma gurin Umma ko Ammi zuwa sadda zan gama wanka." Murmushi ya saki yana mai gyaɗa mata kai. "Hakan yayi, amma dai yanzu ba ni shi na kai wa Umma, tunda da Ammi tana clinic yanzu, ke kuma sai ki samu barcin kafin ya dawo." Miƙa masa shi ta yana amsarsa, ta kamo hannun Haiba ta sanya mata ledar chocolate. "Thank you, Ummi." Ta faɗi cikin tsallen murna tare da ficewa. "Bye, sai na dawo. Ki daure ki ci wani abu please." "Zan ci." "Ok, to a dawo lafiya." "Allah ya so hakan. Amin." Bayan fitarsu sai ta shiga wanka, ta shirya cikin kayan shan iska ta nufi dining. Ɗumamen tuwon da ta ci sosai ta sha ruwa. Ta dawo falo ta kwanta cike da tunanin wa ita ce ke da ciki. Laulayi ta soma amma ba mai tsanani ba. Asim ya bata lokacin su ainin domin kwanansa 3 baya fita ko nan da can. Duk abin da ya san tana so shi zai yi mata, aka kula da yara duk shi ke hidimar su. Lamarin da ya sanya zuciyar Mira narkewa a sansa da ƙaunarsa mara misali. Ana gobe sunar bebin Fina suka isa garin Cameroon. Fina da mijinta tare da mahaifansa sun yi murnar ganin su. Ƙanan Fina da mominta sun nuna wa Mira ƙauna ta ban mamaki. Umman Haiba ba babu sauƙi, wato har kin kuma kwashewa kenan ko? Fina ta ce da ita cikin raɗa. Dukan wasa ta kai mata ta gwabce tana dariya. "Insha Allah sun ke ma za ki kwashe." "Kai wallahi ba amin ba, jimin wani mugunta dai." Dariya Mira ta sanya. Ranar suna Anti Lubna da Laila suka iso. Ai kam Laila na jin Anti El na tsokanar Mira da mai ciki ta samu abin yi. Ta dai dariya kawai take idan ta san yin fushinta kamar sake ziga Laila ne da ta ci gaba. Bayan an gama shagalin suna da kwana 2, Anti El da Laila suka yi haramar tafiya saboda Dubai za su wuce don bikin Laila ya gabato. "Anti, waya maganar kishiyarki ne?" "Tana nan tare da iyayensa." "Ikon Allah, har ta samu cikin ne?" "Ina fa, yarinyar da ke fama da ciwon aljanu, amma saboda ƙin gaskiya sai suka ce ni ce ke son haukata musu ɗiya." "Wayyo anti, ki yi haƙuri, Allah yana tare da ke. Allah kuma ya kare mana ke daga mugun nufinsu. Insha Allah kansu zai koma.
Amin ƙanwata. Godiya nake da kulawa, kuma ni ma ina da ciki, amma na hana shi sanarwa danginsa, hatta Laila. Na ce Momi kada ta faɗa mata saboda tana tare da ƙaninsa a school. Allahu Akbar. Allah ya sauke ki lafiya. Amin ya Rabbi, ya sauke mu baki ɗaya. Amin. Kuma wallahi da gaskiyar ki anti, domin yanzu mutum mugun ice ne. Sanin halinsa sai wanda ya halitta shi. Shi yasa masu iya magana ke cewa halin mutum birninsa. Tabbas haka zancen yake ƙanwata. Dan shi kaɗai ya san abin da ya birni cikinta, sai kuwa Allah. A haka dai suka ci gaba da tattaunawa har zuwa sadda lokacin tashin su yayi. Suka yi sallama tare da alƙawarin tana dawowa za ta zo ɗaukar ɗiyarta Haiba. Sai Asim sai da suka yi sati sannan suka baro garin, domin wani business Asim ya haɗa da Abdul, inda zai riƙa turowa da Abdulmalik ɗin kaya irin su atamfofi da shaddoji da kuma yadukan maza. Yana rabawa 'yan kasuwar garin, haka kuma ya sai wani fili inda zai kafa masana'anta. Rayuwa ta ci gaba tafiya cike da nasarori ta kowane fanni. Sosai mahaifansu suke alfahari da su. Mira ta sauka lafiya inda ta samu ɗiya mace. Aka sanya mata sunan late Mommy Sa'adiya, suna kiranta da Abir. Anti Lubna ita ma ta sauka lafiya inda ta samu kyautar twins, mace da namiji. Wannan haihuwar ya sanya dangin mijinta yin watsi da makaman yaƙin su na kiranta juya. Suka soma shishshige mata ba tare da ko jin kunya ba. Da yake ita ɗin mara riƙo ne kuma mai mai da alkhairi akan sharri, sai ta mai da komi ba komi ba. Ta rungume su da zuciya ɗaya ba tare da ta tada zancen ba. Laila an yi aure har an samu rabo mai wahalar laulayi. Duk yadda Mira ta so rama iya shegen da ta mata, kasawa ta saboda yadda take shan wahala, dole a tausaya mata. Zumuncin su da barista ya zamo abar kwatance, domin hatta da ummarsa tare da 'yan uwansa sun zamo 'yan uwan juna da su. Ami kau duk a dalilin karamcin da su Mira suka yi wa Akil. Alhaji Hudu ya rasu cikin gidansa babu wanda ya sani. Sai da wari ya soma takura wa maƙwabtansa sannan aka duba aka ga gawarsa duk ya fisge naman jikinsa, da alama cikin fusgar fitar rai ne. Haka nan tsirarin mutane suka kai sa makwancinsa ba tare da an sami yi masa wanka ba, saboda gudun kada garin wankar ya tizge, don ya kumbura sintim har hannunsa na hagu inda ya kwanta ya soma fidda tsutsotsi tare da raunukan da ya ji ma kansa. Ya Allah, ka tsare dukkan musulmai da irin wannan mutuwar, amin. Kamfanin Mira na sarrafa ɗanyen gyaɗa zuwa man gyaɗa ya bunƙasa. Nan yanzu har an kuma buɗe reshensa a garin Kano da Katsina. Ana shirin buɗewa a garin Borno, duk bisa jagorancin Barista Akil, wanda shi ma yanzu ya zama mai tarin rufin asiri. Duk abin da ya rasa a baya yanzu ya same shi har ya ninka. Abdul da Aliyu, mazajen Asiya da Amila, su ma sun samu ci gaba na rayuwa. Duk bisa tafarkin riƙon gaskiyarsu tare da amana ya kai su ga samun nasarar zamowa shugabanni a wurin aikinsu. Asif kuwa yanzu ya zama young millionaire wanda yake cike da kishin ƙasarsa Naija, saboda duk abin da ya ga zai kawo wa ƙasarsa ci gaba sai ya bi duk hanyar da ya ga ya dace ya ga an samar da kamfaninsa a cikin ƙasarsa ta haihuwa, wanda yin hakan zai sauƙaƙa wa 'yan kasuwa masu tasowa samun abin cikin sauƙi. Sosai su Abba ke alfahari da samuwarsa cikin zuri'arsu. Yanzu shi ne komi na gidan Abu da Abba. A kullum mahaifansa albarka suke zuba masa tare da zuri'arsa da sauran 'yan uwansa. 'Yan uwansu na riga sun san Allah ya ba su ɗa na gari, domin duk ƙarshen wata yake ware mota cike da kayan abinci a kai musu, wanda har wani watan ma zai zagayo ba tare da sun cinye sa ba. Haka ya gyara masa hanya tare da gine-ginensu, wurin ya koma tamkar wani yanki na zuwa yawon buɗe ido saboda kusancinsu da bakin kogi da kuma yalwar bishiyoyi. Shi yasa ya gina masu wani ƙaramin estate mai ɗauke da houses kimanin 7, saboda ko da sun zo bikin sallah sun samu wurin sauka. After some years, su Saif da Sadiq sun zama samari, burukansu duk ya cika, inda Saif ya zamo ɗan ƙwallo mai tashi. Shi kuma Sadiq ya zamo cikakken doctor wanda ake son aikinsa a ko'ina da ke faɗin ƙasar da ma maƙwabtansu. Da Salama ya shigo falon, wata kyakkyawar budurwa wacce ba za ta wuce 18 years ba ta amsa masa tare da isa gabansa ta rusuna. Ta amsa briefcase ɗin hannunsa tana mai cewa, "You are welcome, Papa. Zauna na kawo maka ruwa, yau Ummi ba ta jin daɗin jikinta."
An zarce ya nufi hanyar room ɗin da ke ciki. Haiba ta kamo hannunsa da sauri. Papa, bata jima da samun barci ba. Shi yasa ma na kora su Abrar filin wasa don har sun soma faɗar su na fama. Murmusawa ya tare da komawa ya zauna yana cewa, yanzu har da ni kenan cikin waɗanda za a hana shiga ganin ummin naki? Kawai da fuskar ta ta gefe tana dariya. Tam shi kenan, ai Barista Khadijatu A. Hashim to be in Allah ya so. Yanzu ba na abu mai sanyi na sha. Da sauri ta nufi kicin tana dariyar sunar da ya kira ta da shi. Wadda ta dawo ɗauke da madaidaicin tire, sai ta tadda baya wurin da ta bar sa. Zaunawa ta cike da murmushi take cewa, Papa da Ummi sam ba sa tsufa da bawa junansu kulawa. Ya Allah, ka sanya Bashir ya bani irin hakan. Amin daughter. Insha Allahu za ki samu fiye da hakan. Abin da ne nake son ki riƙe shi ne gaskiya da amana, tare da yi wa mijinki uzuri da kuma yawan haƙuri. Uwa uba tsafta, girki mai daɗi da kuma girmama duk wanda ya zamo nasa ne, musamman mahaifansa. To Ummi, insha Allah waɗannan ba za su taɓa zama min matsala ba. Tunda ni ɗin tarbiyyar ki ce tare da Momi Lubna. That is good dear. Ɓoye fuskar ta ta jikin Mira, wai ta ji kunya. Shafar su mata ta ce, bari in ga fafanku. Na ji kamar ya shigo ko? I, ya shigo, amma na hana shi tashin ki saboda kin ce ba kya jin daɗi. To ai gani zan je ganin sa. Ta yi magana cikin jawa Haiba kunne. Dariya take yi sosai tunda ta samu ta kubce da ta fice da gudu zuwa wurin 'yan uwanta. Tafi Asim ya sanya, uwa ta kori ɗiyarta don tana son zuwa neman lada. A rana ta zabga masa ya iso da sassarfa ya rungume ta. Sorry haske na, ni ɗin ne nake son zuwa neman ladar, amma sai na ji kuma ba kya da lafiya. Ko me ke damun sirrin ruhin Asim? New baby fa za mu samu da alama. Ta furta a hankali. Kai haba. Ya mutse face tai, Allah kuwa. Wani tsalle ya doka ya sungume ta yana juyi da ita, faɗi yake. Allah alhamdulillahi. Na gode maka da ka ƙara yi min kyauta mafi daraja, na sake samun ƙaruwa. Ya Allah ka sanya triple ne, two females one male. Kin ga sai na sanya masa sunar Ami da naki ɗayar kuma sunar Abu. To wallahi ba amin ba. Ko ɗayar ma na samu alhamdulillah. Matsoraciya kawai. Eh, na dai ji. Tunda baka san wuyar da ake sha ba, ai dole ka yi min addu'ar leƙawa barzahu ido biyu. Rungume ta yi suka sanya dariya a tare. Abincin ruhi Mira. Na'am haske na. Ni ce fa na ƙona maka takardu da document ɗinka. Ina mai baka haƙuri tare kuma da roƙonka gafara da ka yafe min. Cikin rawar murya take maganar. Matse ta yana sunsuna ƙasan kunnenta. Na jima da sanin ke ce kika ƙona min haske na. Nuna miki ne kawai ban yi ba, kuma ko da na ji hirar naku da sisters naki san ban damu ba, tunda tuni na yafe wa wanda ya aikata min hakan. Shi yasa a washe garin da na ji hirar sai na turo miki kyautar kuɗi kamar yadda na alƙawarta cewa duk in na ga wanda ya aikata min lamarin zai masa kyauta. Saboda sanadin hakan ne na zamo abin da na zama yanzu. Thank you. I love you. I love you too haske na. Dariya mai cike da jin daɗi suka yi wa juna. Ya kai bakinsa kunnenta, yanzu no more rashin jituwa ko ƙanwar Muhammad Asim? Yes yaya Mira, yanzu mun koma masu jituwa. Take ɗaga ta yana cewa, mu je ki ji wani labari mai daɗin gaske. An game ta tana dariya don ta gano wayansa. To masu saurare, tammat bihamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari na.